Wa rahmatullah. Bayan ka yan uwa, barkamu da sake haɗuwa a cikin wannan safiya mai albarka, safiya ta ranar Laraba, 4 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1447 bayan jira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 22 ga watan huɗu, biyar, Zulqa'ada 5 to.
Ba wani ba ne.
Watan to ba mu sani ko an samu saɓani na kalanda ne ko? Eh, to sai a ƙara nazartawa, amma dai kamar huɗu farawa mu mun fara 2 ga wata ko a uku, 1 ga wata muka fara, biyu, uku, 2 ga wata muka fara, haka yake. A yau 4 ga wata kenan. Ne bacci yayi daɗi. 2 ga wata muka fara, yau kuma 4 ga wata insha Allah. Za mu ɗora darasi na uku cikin wannan littafi mai albarka, littafin Manzumatul Qurtubi, darasi na uku. Za mu tashi a shafi na 8, babu hay'atil ghusli. Babu hay'atil ghusli, babun wato kama ta wanka, ma'ana yadda ake wanka. Hay'a siffa kenan, siffar wanka. Babu hay'atil ghusli. Wa bil wudu'i yabtadi al mughtasilu, thumma usula sha'rihi yukhallilu. Wa hay'atul ghusli ibtidaha hakadha: غسل اليدين، ثم تنظيف الأذى، ثم ثلاث غرفات بيديه في غسل رأس يصبها عليه، ثم يفيد الماء فوق ظهره، ودلكه الجسم تمام طهره. وبالوضوء يبتدي المغتسل. إن كذو هاي وانكا مي وانكا، بالوضوء da alwala, yabtadi zai fara, ma'ana ya fara yin alwala, amma fa wannan bayan yayi tsarki kenan ko? Tsarki baya cikin wankan, a'a, bal abu ne da za a fara kintsawa, amma shi ma yana cikin ma'anar wanka. Bayan yayi tsarki, thumma yukhallilu, sannan sai ya tsatsefe usula sha'rihi, ainihin din na mata sukuni, sha'rihi, sannan sai ya tsatsefe tushen gashin kansa, ma'ana ya samu ruwa kenan, ya sanya hannayensa a cikin ruwa ya jiko, sai ya kai su yauwa zuwa ga kansa, wanda wannan zai sa ƙofofin kansa su kulle. Wannan baya cikin lissafin adadin wanke kai sau uku. Zai fara jika ya ballala gashin kansa. Sai ce wa hay'atul ghusli, kama ta wanka, ibtadaha hakaza. Ibtida asalinta ibtida'uha, wato fara ta kamar haka ake fara ta. Gasulul yadaini, wanke hannaye, thumma tanziful adha, sannan tsabtace wato ainihin najasa ko kuma ƙazanta. Abin nufi shine in zai shiga cikin wanka, bayan ya samar da tsarki, ya wanke kansa, da jerin baitukan ana ɗan samun damar takadimi da ta'khir. Kamata a ce wannan baitin shine a farko, ya zama na cewa wa hay'atul ghusli ibtidaha hakaza, ma'ana yadda za a fara wanka ya zama kamar haka, shine mai gasulul yadaini. Daman sun ce idan mutum ya je, in dai akwai buƙata ya shiga ban ɗaki yayi bayan gida, to in za ka yi tsarkin bayan gida sai ka fara wanke hannunka, ka jika hannunka. In ka jika hannunka, to shine idan ka wanke bayan gida zai zama hannunka baya wari sosai. Amma har idan mutum yana gama bayan gida kuma zai sa ruwa ya sa hannunsa, to ko ya wanke hannunsa za ga cewa hannunsa yakan iya riƙe wani nau'i na wari haka ko sansane mara kyau. To shi yasa sai ya ce ibtida hakaza, gasulul yadaini, ka wanke hannaye. Wannan wanke hannaye ba na alula ba ne, a'a, in ka wanke hannayen, summa tanziful adha, sai ka ƙara sa kai mai kenan, kai tsarki na najasa. Kuma tsarkin najasa kana mai farawa da tsarkin bawali. Idan ya haɗan maka tsarki guda biyu, ga tsarkin bayan gida, ga tsarkin bawali, tsarkin bawali ake fara yi, sannan tsarkin bayan gida, saboda in ba haka ba mutum zai dinga kwaso cututtuka yana kawowa wato ainihin gabansa, saboda haka an hana haka. Idan kai wannan sai kuma ka dawo sai me? Sai ka ɗauko baiti na biyu ko wa bil wudu'i yabtadi, sai ka zo kai alwala. Idan kai alwala sai me kenan? Kaga summa usula sha'ri, in ka jika kanka, sai kuma me? Summa salasu gharafatin. A gyara wannan sa ta ba salasa ba ne, salasu. Summa salasu gharafatin, sannan sai kuma kamfata guda uku, biya dai da hannaye biyu zai dinka yi haka, ya ɗebo ruwa Kaga yayi tsarki ya kuma mai ya jika kansa, sai ya ɗebo ruwa. A nan ce nake faɗa, idan mutum yana so zai haɗa da wankan mai tsafta, ko mace ce, masu wanke kai kafin su shiga wanka, to sai a fara saba sabulu a kan, sai a ɗebo wannan kamfata ta farko sai a zuba. Idan kumfar ba ta gama malalewa ta shiƙe ba ta kai, sai a ƙara ɗebo. Wato duk kamfatar da zaki ɗebo ki zubar da wannan kumfa tana cikin ma'anar mai kenan, kamfata guda ɗaya a cikin kamfatar da shari'a ta ce ki yi na wanke kai. Domin wannan kamfatar da kika ci gaba da yi ba ta wanke kai ba ce, ta kawar da kumfar kai ce. Shi kuma kinga kenan a zubawa farko, in dai kumfa ba ta gama zuba ba, to ba a gama mai ba i'abin kai ba, isti'abin sa ba. Gabaki ɗaya kammale wanke shi baya zama na cewa ya gasgatu har sai ya gama wankuwa kaf. To shine a marra ta farko garfa wahida kenan. In kina da buƙatar ki ƙara zuba sabulu, sai ki ƙara zubawa, sannan sai ki ƙara zuwa ki ƙara zuba ruwa ki wanko. In babu kurin, sai kamfata ta biyu, sai kamfata ta uku, an gama da kai kenan. Shine summa salasu garfatin biya dai fi gasli. Anan a gyara, kaga fifa fi harfu jarrin, kuma fi gaslu, kaga ai sai ba wai sai ya bayyana nan, sai ya zo ya kai mu ƙara. Fi gasli, fi gasli ra'si, fi gasli ra'sin, a cikin ko a wajen wanke kai. Ya subbuha, zai dinga kwarara wannan faruwan ne alaihi akan a kansa. Bayan ya gama da kansa har sau ukun nan, thumma yufidul ma'a, sannan sai ya kwarara ruwa fauka zaharihi, a gadan, wato a saman bayansa. Ma'ana yana nufin me kenan? Jikinsa kenan. Nan malam bai nuna mana cewa a tsaga dama da hagu ba. Kama manta da masulubin waƙar ya tafa kan ambatan mafrud da kuma mai masnun ne. Sai ya zuba ruwa kurin a jikinsa. Wa dalkuhul jisma, cuccuɗawansa jikinsa, ya dinga cuccuɗa jikina, cuccuɗawa ba iya malala ruwan ba. Sai ya ce tamamu, nan ba zuhurihi ba, ɗuhurihi ne. Ka dinga cuccuɗa kana zuba ruwan, to shine cikar wankanka. Kai ka zamto ka isa da iya malala ruwan ne. La'allahu wadih. Babu mujibati tayammumi, babun abubuwan da suke wajabta taimama. I'lam bi anna, na a gyara, ba bi an ba ne ba, bi anna, bi anna mujibat tayammumi yurja'u, nan ma ba yurji'u ba, yurja, ja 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 ji ju, yurja'u fi tahsilihi lil adami. I'lam, kai sani, bi anna mujibat tayammumi, cewa abin da yake wajabta taimama, me yake jawo ai taimama tilas, ya ce yurja'u, ana komawa ne da shi, fi tahsilihi, a cikin neman sa, lil adami. Ma'ana yurja'u lil adami, yana kuma da shi lil adami, rasawa. Fi tahsili, ya tafi tahsilul ma, neman ruwa kenan, ko me fa adimal ma, sai ruwa bai samu ba, da kurin kenan, faqadul ma'i kenan ko. Mujibul tayammum shine me? Adamul faqdanul ma, rasa ruwa. Wa farduhu aslul furudi kulliha, a'ni biha niyyata fi mahalliha. Wa farduhu, me farilla a taimama? Sai ya ce aslul furudi, fa wata farilla ce wadda sunanta tushen farillai. Duk wata farilla inda a ibada ne, ita ma tana cikin su. Duk farillai ga baki dai akwai ta. Wacce ce? Sai ce a ani bi hanniyata, ina nufin niyya. Akwai wata farilla ta ibada wadda niyya ba ta shigowa? Duk sannan ka faɗi farillan ibada, zaka ji an ce daga ciki akwai mai niyya. Ina nufin niyya fi mahalliya, a bigiranta. A ina ake niyya? Lokacin da za a yi taimamar. Thumma sa'idun tahirun kamithlihi lam yantaqil fi hukmihi an aslihi. Thumma sa'idun, sannan a samu bigire, tahirun, mai tsarki, kamithlihi, kamar misalin mai kenan, kamar misalin sa, ma'ana kamar yadda yake, bai tagayyara ba, ma'ana ba a sauya shi daga halinsa na asali ba. Shi sai ya fassara maka lam yantaqil an aslihi, bai ciratu ba daga asalinsa, fi hukumi, yana nan a cikin yadda yake. Dutse ne na ƙasa, ko bulan ƙasa ne, ko kuma wane ne, wato ainihin yashi ne, ko kuma ƙasar ce, da abin da ya zamto dai za a yi taimama da shi, zamana cewa yana nan ba a gayyara shi ba daga hukuncinsa na asali mai tsarki, yana nan a matsayinsa na tahir tahir, hukumuhu ka hukumihi. Wa darbatun lil wajhi wal yadaini fi marratin in shi'ta aw isnataini. Nan au din ai mata kasara, aw isnataini ko kuma aw sintaini. An samu masu sadin aw sintaini, idan sa ya sa maka shikenan, baka ba sai kayi kasara ba, aw sintaini. Wa darbatun lil wajhi wal yadaini fi marratin in shi'ta aw thintaini aw isnataini. In sa ya sa to ba sai kai kasara a wawun din ba.
Wa darbatun, sai kuma bugu. Ya ce bugu amma masa ake nufi ko haka kenan, mutum ya haka da hannayensa. In yi haka lil waje sai ya kai fuskarsa. Ya ce wal yadaini, da kuma tafukan hannayensa. Fi marratin, in ya so a darba ɗaya fuska haka ne ko, sannan kuma da hannayen da'ami a darba guda ɗaya. A wasu da taini, in kuma ya ga dama a darba guda biyu, darba ta farko lil wajhi, darba ta biyu lil me kenan? Lil yadaini. In ya zo lil yadaini ma, in ya zo haƙi zuwa ku'i ko kuma mirfaqaini, shi ma fawase a malikiyance. Shi sa sai ya ce wablig bihil ku'aini min yadayka aw qis ala alwudu'i la alayka. Sai ya ce wablig bihi, asalin zancen wa ablig ne, wablig bihil ku'aini. Sannan idan ka zo wanke hannayen ka taho da, ko in ka zo shafar hannayen ka taho da shafar zuwa ku'u biyu, shine in kai haka ka shafa zuwa nan sai nan, iya ku'i guda biyu, shine alku'aini min yadayka. Aw qis, ko kuma ka kiyasta alal wudu'i, in a alwala ne, in an tashi ina ke wankewa? Hannan kenan. Abin da yake nufi, ko ka tsaya a nan ka iktisari, ko ka zo hannan gurin. La alaika, idan kai haka babu laifi a gare ka. A mazhabar Malikiya sun zaɓi hadisin Abdullahi dan Umar wanda ya ce taimama tana da bugu guda nawa? Guda biyu, ɗaya ga fuska, ɗaya kuma ga me? Zuwa ga hannu, mirfaqain. Amma hadisin da ya fi inganta shine hadisin Ammar ibn Yasir wanda ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce taimama tana da bugu guda ɗaya, bugu ne ga fuska da kuma me? Wato ainihin tafukan hannaye. Bugu ɗaya da shi za a shafi fuska da hannu. To wannan hadisin ya fi inganta a cikin babin wato taimama. Wa fauruhu addauhu, na a gyara, ba adduhu ba, addauhu kal furudi ka fauri ma yabdulu bit tab'idi. Wa fauruhu, daga cikin farillan taimama shine yin sa da gaggawa, ko kuma yin taimama da gaggawa. Addauhu, malaman sun kidanya shi kal furudi, ka yi taimama bai ɗayan. An ce fauriya, maza maza ka gama Allah ba tare da wani wana ba. To sun kidanya hakan yana cikin farallan taimama. Ka fauri ma ya butulu bit tab'idi, kamar wato ainihin gaggawar da irinta in ka sashinta ta, ma'ana in ka raba ta, me yake ɓaci? Taimama za ta iya ɓaci. Ma'ana ka yi taimaman nan bai ɗaya, wadda idan baka yi ta bai ɗaya ba, irin yin bai ɗayan nan da idan baka yi shi ba, ibada za ta iya me? Za ta iya ɓaci. Kamar yadda alwala ake so a yi ta bai ɗaya fauran, ka zauna ka gama ta. Shi sa malai ce ma ka yi ta wa anta jalisu, ka yi a zaune dan kai maza ka haɗa. To haka ita ma taimama ɗin. Riwayatani ja'ata fil madhhabi fahassil al-ilma takun kal kawkabi. Riwayatani, malai ce an samu riwaya guda biyu akan cewa alfauru a taimama fardun aw gairu fardin. Yace riwaya ce guda biyu ja'ata da suka zo fil madhhabi, a cikin mazhaba ta Malikiya. Fa hassilil ilma, ka nemi ilimi, takun, sai ka kasance, sai ka zama kalkaukabi, kamar tauraro a wajen ɗaukaka kenan. Domin qul hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun. Babu sunan tayammumi, babun sunnonin taimama. Qad qila fi darbatin minhu thaniya fa innaha, na gyara, ba fa in ba ba ne, ba fa inha ba ne, fa innaha masnunatun alaniya. Qad qila, haqiqa an faɗa, fi darbatin minhu thaniya, akan bugun taimama na biyu, an ce wannan menene? Fa innaha masnunatun. الضربة الثانية من التيمم قيل فيها أنها ماذا؟ سنة مسنونة علانية. An ce sunna ce jaharatan, a fili, ba wani sayawa, sunna ce. Wa qila fardun kallazi taqaddama qawlan liman qala bihi musallama. Yace wa qila fardun, a wani kaulin kuma an ce shi ma ita din dai wannan darba din ta biyu farilla ce, kallazi taqaddama, kamar darba da ta gabata. Wace kenan? Al'ula. Qaulan, wannan magana magana ce musallaman, abin sallamawa, liman qala bihi, ma'ana za a cika wanda me ya faɗe ta. Ma'ana akwai mai ra'ayin da yake kanta wanda shi ma ya kamata a ƙyale masa ra'ayinsa, wanda yake ganin cewa farilla ce a tayammumi darbata ne, kuma ad-darbatu al-ula wa thaniya fardun, ko kuma wa ad-darbatu thaniya fardun ka fardil ula, ka fardiyati ad-darbati al-ula. La'alla ad-dars, la'alla al-kalam wadih. Wa nafduka al-yadayn mimma qad alik Min at-turabi fihi ma in yaltasiq wa nafduka al-yadayn, sai kaɗewarka hannayenka. Idan ka shafo wato ainihin ƙasar kenan, sai ka ɗan girgije, ko kai haka, ko kuma kai haka, ko kai haka. Mimma qad alik, daga abin da ya ɗan fare, daga abin da ya makale, min turabi, na daga ƙasa, fihi ma, a cikin hannayen naka, in yaltasik, in ya tabbata ya ɗan fare ɗin fa. Amma in bai ɗan fare ba, shikenan, da kai haka, ina ke fara shafa? Sai fuska, ko ina ka shafa, sannan sai hannunka kai haka, sai kai haka, shikenan ka gama taimawa. Shine sai ya ce in yaltasik, in babu komai shikenan ba sai ka yi ba. Waji bihi murattaban ka ghairihi wala tusalli asrahu bi zuhrihi. Waji bihi, ka zo da taimama ka murattaban.